Banihi, ga 'ya'yansa kenan, wa Yaqubu, ai banihi ɗin nan daga banina ne, jam'in Ibnu ne. To shi wannan bani sai zama hudifa minhu nunu li sababil idafa, shine banihi wa Yaqubu, da Yaqubu shi ma fa'ili ne a nan yawa 'ya'yansa wasiya. Me suka ce? Yace ya bani ya inna Allaha astafa lakum ad-dina, ya ku 'ya'yana, lallai Allah ya zaɓa muku addini. Wato ashe kaga ba mutum yake ganin dama ya zaɓa wa kansa me ya ga dama yayi ba, Allah ke zaɓa wa mutum addini. Shine ya ce ya bani ya ku 'ya'yana, inna Allaha astafa lakum ad-dina, lallai Allah ya zaɓa muku addini. To wani addini Allah ya zaɓa musu? Sai ce fala tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku yarda ku mutu face kuna matsayin musulmi. To kaga kenan shi Allah wannan addinin da ya zaɓa musu shine musulunci. Idan muka tafi aya ta gaba, Allah yake gaya mana am kuntum shuhada'a iz hadara Yaqub al-maut, ko kun kasance kuna wurin ne lokacin da hadara Yaqub al-maut, wato mutuwa ta zo wa annabi Yaqub, idh qala li banihi, lokacin da ya fada wa 'ya'yansa shi ma Yaqub, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta wa bayana? Domin akwai hatsari a ce kai ga addinin da kake na musulunci, sannan baka damu da wace hanya za ka ɗora 'ya'yanka akai ba ko zuriyarka. Duk lokacin da kake yin addini, yi ƙoƙari ka tattara hankalin 'ya'yanka ka ɗora su akan wannan addini. Yi ƙoƙari ka tattara hankalin iyalinka, yi ƙoƙari ka jawo hankalin dukkanin wanda yake ƙarƙashinka, ka ɗora shi akan wannan hanya, domin ranar kiyama shi ma ya zama ya ci ribar wato da take cikin wannan addinin. Shine ya ce musu mata abudu min ba'di, suka ce kalu na budu ilahaka, mu za mu bauta wa Allah ka ne, wa ilaha abaika, da kuma Allahn iyayenka. Wa ilaha abaika, wayannan iyayen naka su ne Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba ilahan wahida, wato Ibrahim da Ishaqa da Yaquba, wanda ilahan wahidan, duka Allah ne guda ɗaya. Kar a ji an ce Allah wannan da Allah wannan da Allah wannan, a ɗauka kowanne da nashi Allah. Wa nahnu lahu muslimuna, sai suka ce to mu ma gare shi mun musulunta, mun miƙa wuya. Kenan kaga zuriyar Annabi Ibrahim da zuriyar Annabi Yaqub gaba ɗayan su musulmi ne, ba su da wani addinin da ya wuce musulunci. To saboda haka duk lokacin da ya zama cewar kana so kai ma ka kasance tare da su, to ba ka da abin da za ka yi wanda ya wuce musulunci. Duk wani abu da ka ji ƙari akan musulunci, aini ɗan kaza ne, aini ɗan kaza ne, to wannan abun ba Allah ne ya sa wa kowa ba, shi ya ga dama ya sa wa kansa ko kuma wani ya sa mai. Domin akwai sunaye a wannan zamanin da yawa. Wani zai ce maka ai izala nake, wani zai ce ɗariƙa nake, wani zai ce shi'a nake, wani zai ce ƙadiriya, wani ya ce shi ƙala kata ne, wani ya ce shi ɗan tatsina ne, wani ya ce shi ƙur'ani ne ke yi, wani dai kowanne da irin sunan da ya sa wa kansa, wani kuma ka sa mai. To menene zai cece ka? Shine ka tsaya matsayin da Allah ya ajiye ka. Tunda inna Allah tafa lakum dina, ka ce Allah ya zaba muku addini. A can kuma Allah da kansa yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron sa, ku tsare wa Allah doka matuƙar tsare mai doka, wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku yarda ku mutu face kuna matsayin musulmi. To sai ka tambaya, a'a, to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani addini yake nan? Tun da gashi wayannan annabawa ne da muke ta lissafowa da zuriyar su sun yi addinin musulunci ne. To idan ka tashi sai ka tafi suratul an'am, daidai sura ta 6, wato daidai kan aya ta 162, sai Ubangiji subhanahu wataala yake cewa
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Sai Allah yake gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, yake ce mai kulka ce inna salati, lallai sallata, wa nusuki, da ibaduna gaba ɗaya da nake yi, wa mahyaya, da rayuwata, in ji manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, lillahi rabbil alamin, gaba ɗaya yana yin su ne ga Allah ubangijin halitta. Ba wanda annabi yake wa addini, sallah yayi, azumi yayi, wata ibada yayi, kowace irin ibada ce, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa Allah ne shi kadai ba tare da yana yi wa wani ba. Sannan ya dogara ga Allah ne, kama daga mutuwarsa, rayuwarsa, shi ya san cewar banda Allah ba wanda ya sai mai komai, ba wanda ya sai mai kiransa. Wa mamati lillahi rabbil alamin. Sai ya ce la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya shi Allah. Wa bidhalika umirtu, sai ya ce to ni ɗin nan da kuke gani da haka aka umarce ni. Wa ana awwalul muslimin, saboda haka ni ne farkon musulmi. Ya ce shi ne farkon musulmi saboda ya nuna cewa shi fa a gaba gaba yake wajen musulunta, baya shakka ko ta minti ɗaya ko ta saka ɗaya, shi baya shakka ya kasance a matsayinsa na musulmi.
To har yanzu dai maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muka duba suratul Naml, sura ta 27, daidai kan aya ta 91 zuwa.